Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Azima da Aziza, kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Dan Allah bro Nawas, mu je ka duba ta. To ba ga Almazin ba? Nawas ya faɗa yana shagube fiska yana kallon mom. Mom ta ce, "Eh, na ga Almazin ɗin, nace ka je ka duba ta. Idan kuma za ka duba ta ba, sai na gaya wa Son ya je ya duba min ita." Nawas ya miƙe yana faɗin, "Yaushe na isa, yi haƙurin mom ɗina. Yanzu kuwa zan duba ta. Sultana, je ki ɗauko min box ɗina." Sultan ta amsa da to, ta fice da gudu. Shi kuwa ya yi hanyar ɗaki. Yana zuwa ya tura ƙofan ya same ta a kwance, ta zubar da gashinta a kan filo. A ransa ya ce, "Wai, wannan gashinta ne? Masha Allah." Sai da ya gyara murya kafin ya yi sallama. Da sauri Aziza ta miƙe tana jan hulanta don ta rufe kanta. Tana saka hulan wanda bai rufe mata gashi ba, sauran ya kwanta a kafaɗanta. Ta dokar da kai, jikinta yana rawa. Kallonta Nawas yake yana yaba kyawunta. A zuciyarsa sai furta masha Allah yake yi. Har Sultana ta shigo ɗakin tana masa magana amma bai ji ba. Sai ta taɓo sa kafin ya juyo. Dariya Sultana ta hau ƙirƙilawa tana miƙa masa box ɗin. Ganin hakan ya dalla mata harara. Ba shiri ta haɗiye dariyarta. Murya can ciki ya ce, "Me ke ji a jikinki?" Murya na rawa Aziza ta ce, Zazzaɓi ne sama-sama. Kin ci abinci? Eh, na ci. Tun yaushe? Tun ƙarfe 2. Na rana? Eh. Baki da hankali ne? Ta yaya zaki zauna da yunwa bayan baki da lafiya? Ko baki san shi ma wani babban ciwo bane? Sultana, je ki mata abinci yanzu nan ta ci a gabana. Na duba na gani allura zan mata ko magani zan bata. Jin ya kira sunan allura yasa Aziza dagowa. Nan hawaye suka balle kamar famfo. Cikin fiskan tausayi ta ce, "Dan Allah Hamma Nawas, zan sha magani, amma dan Allah ban da allura, ba na son allura." Ta hau masa magiya tana kallon sa, amma shi idonsa a ƙwayan idonta yake yana kallon ta. Bugun zuciyarsa yana ƙara tsananta. Da ƙyar ya ɗauki idonsa a kanta ya juya baya. Sultana ce ta shigo da plate da abinci da ruwa ta miƙa wa Aziza da ke kuka wiwi. Nawas ya ce, "Na fatsa ni kuka, ki ci abincin nan idan ba kya son allura, ba na son shirme. Idan kuma baki ci ba, allura zan miki." Jin haka ya sa Aziza fara ɗora abincin a cikinta, sai ta ci rabi ta kalli Sultana da ta yi shiru kamar bata wajen, ta ce, "Anti Sulti, na ƙoshi, Amma Nawas, ba ni maganin." Kallon Sultana ya yi babu alaman wasa ya ce, "Amshi plate ɗin ki fita da shi." Karɓa Sultana ta yi ta fita. Sultana na fita ya hau jan ruwan allura. Ganin hakan ya sa Aziza fashewa da kuka tana ba shi haƙuri kar ya mata allura. Ba ta so ko kaɗan ƙarfe ya huda mata jiki, kasancewar tana jikin maciji. Hakan zai iya mata illa dan ƙarfe zai huda mata jiki. Maciji kuma baya son tabo. Ko kaɗan Nawas bai damu da kukanta ba, duk da yana ji har can cikin ƙasan zuciyarsa. Yarsa me yasa yake jin tausayin yarinyar? Baya so ko kaɗan yana mafarkinta a mugun yanayi. Bayan ya saita alluran ya nufe ta. Da sauri Aziza ta miƙe ta duro akan gadon ta hau ja da baya. Ihu ta saka za ta gudu ya sa hannu ya ja ta. Mom da Sultana da Almazin da suke falo, da suka je ihun Aziza da sauri suka tashi suka yi ɗakin da gudu. Suna shigowa suka samu Aziza da Nawas sai zagaye ɗakin suke yi. Mom ta ce, "Me haka, me zan gani?" Ganin Mom ya sa Aziza ruga da gudu ta ɓuya a bayan Mom. Tsaki Nawas ya isa hannu ya ja ta a bayan Mom yana faɗin, "Mom, aikin ga irinta, ba na son hidiman yarinta wallahi. Allura fa zan mata, amma kallon take zagaye ɗakin nan sai ka ce zan zare ranta. Haba Nawas, me haka sai ka ce ba likita ba? Ka lallaɓa ta mana, ka bi ta a hankali. Aziza, ki tsaya kin ji, idan ya miki za ki ji sauƙi. Kin ga yau kin wuni a ɗaki, ga jikinki yayi zafi. Ba na son ina ganin ki a haka kin ji?" Girgiza kai Aziza ke yi tana faɗin, "Mom zai mun illa." To dan Allah ki ji fa mom, wai zai mata illa. Ta ya allura zai miki illa ana nema miki lafiya? Yana faɗi ya haɗa ta da jikinsa ya matse ta. A ƙarfinta na normal mutane ta kasa kwaci kanta. Sadakarwa ta yi, jin ya matse ta ya danna mata alluran, ya sa ta ƙanƙame shi tana ƙara sakin kuka. Allura biyu ya mata kafin ya sake ta ya fita a ɗakin. Almazin wanda ya kura mata ido yana kallon ta, ya fita ya bar su mom da Sultana suna rarrashin ta. Cikin kuka ta ce, "Mom, allura ƙarfe ne, kuma jikina na maciji ne, zai mun illa." A tare mom da Sultana suka zaro ido. Mom ta ce, "Aziza, me yasa baki gaya min da wuri ba? Subhanallahi. Yanzu me zai faru?" Girgiza kai Aziza ta yi, jiri na ɗibanta, ta zube a jikin mom abin tausayi. Hawaye mom ta goge ta ce, "Ya Allah, ka san abin da yake zuciyata wanda nake shirin haɗawa ya zama alheri."
Ya Allah, ka sa ya zama jihadi da ni da iyalaina, ya zama silan shigan mu aljanna. Mom, me yake shirin yi? Ina so na saka yayanki ya aure Aziza. Jinjina kai Sultan ta yi ta ce, Mom, ni ma na jima ina wannan tunanin, don babu wanda zai aure su yi wannan jihadin idan ba wani ikon Allah ba. Mom, ya kamata ki gaya wa yaya tun yanzu. Sanan dan Allah Mom, a daga bikina zuwa shekara mai zuwa. Wani harara Mom ta galla wa Sultana sannan ta ce, Je ki gaya wa Nawas. Shiru Sultana ta yi, don ko giyar wake ta sha ba ta gaya wa yayanta Nawas a daga biki ba, yanzu sai da ke ta yi da ki banza. Aziza zazzaɓi da kaɗan-kaɗan ya fara rufe ta. Gashi abin da take so babu shi a cikin gari. Furen huriri shine za ta jika ko ta tauna ganyensa, shi kaɗai ne zai dawo da ita hayyacinta. Amma ina za ta samu? Haka ta dinga bari. A daren yadda Aziza bata rintsa ba, haka ma Nawas. Wanda da ya rufe ido yake ganinta san take kuka tana cewa kar ya mata allura. Tausayinta ne ya rufe masa zuciya. Tashi yayi kalli Almazin da ke bacci. Falo ya fito ya zauna ya riƙe kansa. Ji yake kamar ya saka kuka. Ko ya je ya ganta ko zai ji sauƙi a ransa. Abin da ya shafe wata 3 yana ji a ransa baya so ya tabbata. Baya son zuciyarsa a ce ta kamu da son wannan 'yar jaririyar yarinyar. Sannan me yasa yake mafarkinta tun daga ranar ta shigo rayuwarsa? Me yasa yake ganin ta a siffar macijiya? Saurin tashi tsaye yayi tare da naushin iska. A fili ya ce, Kamata yayi a ce na tsane ki dan kin takura wa rayuwata da yawa. Tsawon dare bana bacci duk saboda ke. Why? Why? Why Aziza? Ya faɗa yana riƙe kansa da yake ji kamar zai tsage gida biyu. A nan ya zauna har asuba. Bayan Almazin ya farka ya shiga bathroom ya yi alwala. Ya fito falo nan ya ga Nawas a yashi a falo. Kallonsa ya yi ba tare da ya yi magana ba. Ya ce, Nawas, ka yi alwala ka zo mu je sallah. Almazin na faɗa ya fice. Shi ma Nawas ɗin alwala ya yi. Ya bi bayan Almazin ɗin. Suna dawowa daga masallaci, Almazin ya hau shiri. Yana shiri yana tambayar me ke damun Nawas. Nawas ya ce masa babu komai. Bai takura ba ya kammala shirinsa. 8 ya shiga yayin Mom sallama. Mom ta ce, don Allah kafin ka wuce, ka shiga ka duba Aziza, ka bata magani. Don jiya bata rintsa ba, jikin nata yayi tsanani. Da to, Almazin ya amsa. Aziza kwance sai bari take yi, jikinta yayi mugun zafi. Hannunta Almazin ya kama, ya ga wani zobe a hannunta a ƙaramin yatsanta na ƙarshe. Bai damu ba ya gama duba ta. Ya ajiye mata magunguna sannan musu sallama ya tafi. Har wajen mota Nawas ya raka aminin nasa tare da faɗin sai sun yi waya Allah ya tsare. Sai da Almazin suka fice kafin Nawas ya shigo gida. Ya shiga ya gaida Mom, idansa a kumbure don shi ma bai bacci ba, ga kansa da ke masa ciwo. Cikin kulawa Mom ta ce, Nawas, lafiya kuwa? Mom, kaina ke ciwo, jiya ban yi bacci ba. Subhanallah, sannu Allah ya baka lafiya, ka sha magani? Ka sha magani ka kwanta. To Mom, ya faɗa yana tashi. Yana so ya tambaye ta Aziza, amma ya kasa. Don haka ya koma fat ɗinsa ya sha magani ya kwanta. Bayan ya fice, wayar Mom ta ɗauki rori. Tana dubawa, ta ga malamin da ta saka mata istihara akan Nawas ne da Aziza. Da sauri ta ɗaga suka gaisa cikin girmamawa. Dan ya shaida mata akwai alkhairi mai girma da yardan Allah tsakanin Nawas da Aziza. Shi gwargwadon abin da ya gani kenan. Godiya sosai mu ta masa nan ta ƙara jin ƙarfin gwiwa. Ɗakin Aziza ta je ta sami jikin nata ya ƙara tsanani. Sultana idonta ya zazzago tsananin tashin hankali. Sultana ta ce, Mom a gaya wa yaya kwai akwai maganin da zai bata, kar ta mutu. Sultana shi ma bai da lafiya idonsa ya kumbura da kira ke buɗewa. Shi yasa ma ban gaya masa na Azizan ba, mu bari nasa ya sauka tukunna. Sultan ta ce, Mom, anya kaddaran yaya ba haɗe yake da kaddaran Aziza ba kuwa? Shiru Mom ta yi, sai zuwa can ta ce, Allah ka bayyana mana Azima cikin sauƙi, ya Allah, Allah ka jinkirta wannan baiwa taka Aziza. Duk da tana ƙarama da ƙananun shekaru, amma tana da haƙuri da tawakkali da jimriya. Hawaye Sultan ta goge ta fice a ɗakin. Khalil ta kira a waya tana kuka. Tana roƙonsa akan bikin nasu a ɗaga shi kar a yi nan da wata ɗaya. Dalili ya fara tambayar ta amma ta kasa gaya masa. Inda a ƙarshe ya kashe wayarsa don ya kasa gane ma Sultana. Me take nufi ko ta daina son sa ne? Yau fa Azima murna tun daga buka har kunne, Almazin yana hanya. Bayan su Hadiza sun gama shirya masa abincinsa, ita kuma ta gyara masa fat ɗinsa tas. Ta zo shiga kicin ɗin ta hangi maman Hanan akan abincin Almazin tana barbaɗa masa magani. Girgiza kai Azima ta yi ta bar wajen ba tare da maman Hanan ta ganta ba. Amma ta yi alƙawari ba za ta bari Almazin ya ci wannan abincin ba. 10:30 motan Almazin ta yi fakin a haraban fakan motoci. Ya jima a motan yana sauke ajiyan zuciya kafin ya fito. Nan ma'aikatan gidan suka hau masa sanda dawowa tare da gaya masa sun yi kewarsa. Cikin falo ya wuce nan maman Hanan da maman Bina suka hau murna suna masa oyoyo oyoyo. A hankali ya rusuna ya ba su girman su ya gaishe su sannan ya fara haurawa samansa. Maman Hanan ta ce, Fiskar mutum kamar fura a dame kullum? Hadiza, sai ki kai masa abincinsa sama. Ba zai ci wannan abincin ba, wani zan dafa masa. Saurin juyowa maman Hanan da maman Bina suka yi suna kallon Azima da kanta ke duke da lullubi. Chuck, almazin da zai hau sama ya ja ya tsaya, jin kamar ya san me irin wannan muryar. Maman Hanan ta ce, "Sabida mai ba zai ci ba?" Sabida bana buƙata ya ci, a baiwa wasu su ci ko ajiye wasu Hanif idan sun dawo su ci. A daƙile Azima take magana. Da sauri almazin ya dawo da baya. Nan kuwa ya ganta sanye da bakin abaya, ita ma fuskanta a lulluɓe. Yatsar hannunta ya kalla ya ce, "Aziza?" A mamakince. Dam, gaban Azima ya buga, ta yi saurin ware blue eyes ɗinta, ta maimaita, "Aziza? Aziza dai." Maman Bina ne ta kalle sa ta ce, "Almazin, ka santa ne dama? Sannan sunanta ba Aziza ba ne, wannan sunanta Azima ne." Girgiza kai almazin ya hauyi yana karewa Azima kallo. Yatsar hannunta ya kalla, ya ga irin zoben da ya gani a hannun Aziza ɗazu. Sannan ya ce, "Kuma ba Aziza ba ne? Ko dai ya yi gamo ne?" Da sauri ya haura sama. Yana shiga fat ɗinsa ya ga sai ƙyalli yake yi, an gyara shi sosai. Bai tsaya ƙarewa ɗakin kallo ba. Wayansa ya ɗaga zai kira Nawas. Sai kuma ya fasa kiran layin ya kira layin mum. Ringi uku mum ta ɗaga. Suka gaisa ya ce mata ya isa lafiya. Mum ta yi hamdala ta masa da hanya. Ta ƙara da cewa ya kasa mutanen gidan, su Hajiya Labiza da Hajiya Luba, ya kuma yaran, lafiyansu ƙalau. Ya na ji muryanka haka almazin? Kamar kana cikin tashin hankali ko damuwa. Ba dai daga dawowarka sun fara cusa maka bakin ciki ba. A'a mum, ba su ba ne. Na ce ba mum. Aziza fa ya jikin nata? Alhamdulillah da sauƙi. Ko ba sauƙi musulmi ai ba zai ce babu ba sai dai ya ce alhamdulillah. Sultan tana tare da ita duk da na ji tana cewa tana da fefa ƙarfe 12 a school. Ga abokin naka shi ma baya da lafiya. Bayan tafiyarka da ya shigo idonsa a kumbure wai kansa yake ciwo. Subhanallah, Allah ya ba su lafiya. Dama tunda na ga yanayinsa na san bashi lafiya. Ina kyautata zaton jiya ma bai yi bacci ba. Dan a falo na same sa yana zaune har asuba. Amma da na tambaye sa sai ya ce min babu komai. Zuwa ƙarfe 12 zan kira sa na jikin nasa. Maybe yanzu yana bacci. Bar na kira Sultana na ji a jikin Aziza yake. Nan suka yi sallama da mom ya katse wayar. Sultana ya kira, a lokacin tana magana da wata classmate ɗinta a waya. Tana gaya mata ba ta samu zuwa school ba. Saboda brother ɗinta da sister ɗinta ba su lafiya. Suna cikin magana ta ga wayan almazin ya shigo. Don haka suka yi sallama da ƙawar tata ta daga na almazin. Sai da ta masa an isa lafiya kafin ya ce mata, ya jikin Aziza? Kuka ta sa tana kara masa wayan a saitin fiskan Aziza da ke fidda huci tana gurnanin zazzaɓi. Bayan ta kara masa wayan yaji kafin ta maida wayan kunninta, ta ci gaba da kuka tana faɗin. Bro ka ji ta ko? Yadda ka barta haka take sai ma abin da ya ƙaru. Subhanallah, Allah ya bata lafiya. Kin bata maganin kuwa? Eh, ba jimawa na bata amma kamar bai yi aiki ba. Kar ki damu kin ji, zai mata aiki a hankali, ki mata addu'a. Allah ya bata lafiya. Daga haka ya katse wayar. Ya hauje kaka dawo a cikin ɗakin yana saƙa da warwara. Azima? Ya faɗa yana riƙe kai. To ko dai ‘yar uwar Aziza ce, tunda sunansu ma iri ɗaya ne. Amma kuma Nawas ya ce an kashe wa Aziza kowa nata ba ta da kowa. To ba mamaki kamanni ne. Daga haka ya miƙe ya shiga toilet abinsa. Ya watsar da tunanin jin yana shirin saka masa ciwon kai. A ƙasa kuwa ba ƙaramin daru aka sha da Azima ba akan abincin da za a kai wa almazin. Ta dage ta kafe ta ce wallahi ba zai ci wannan abincin ba. Maman Hanan ta ce, "Eh lalle kan Azima, wato kin samu waje, kin yi fresh, shi yasa zaki fara murza iskanci son ranki ko? To wallahi ki bi a hankali." Ba tare da Azima ta yi magana ba, ta karɓi abincin a hannun Hadiza ta yi wajen kicin da shi. Ta ajiye ta hauyo almazin sabo. Girkin take yi duk da ba wani iyawa ta yi sosai ba, amma ta ji an ce almazin zai dawo. Yasa kullum tana kicin da su Hadiza tana ganin yadda suke girkin. Barin ma wanda aka ce mata almazin ya fi so. Tana girki tana tunanin sunan da almazin ya kira ta da shi. Hakika hankalinta ya ɗan tashi. Aziza? Aziza? A ina almazin ya san Aziza? Shi da baya ma ƙasar? To, ba mamaki a wajen kiran sunanta ne yayi kuskure, zai ce Azima, ya ce Aziza. Share zancen ta yi ta cigaba da aikinta. Don ta san wancan sakaryar tana can jeji. Sai bayan da ta kammala ta jera a tire, ta ɗauka ta haura sama da shi. A hankali ta tura ƙofar ba tare ta yi sallama ba. Almazin na zaune a falo da system a gabansa, da alama aiki yake yi. Ya ji mutum ya shigo babu sallama. Haɗe rai ya yi. Ita kuma Azima sallama baya daga cikin ɗabi'unta. Abin da almazin ya tsana kenan, don shi mutum ne mai girmama addininsa fiye da komai a rayuwarsa. Almazin na da riko da addini fiye da tunanin mai tunani. Murya can ƙasa ya ce, "Fita ki min sallama, kar ki sake shigowa ba tare da ki min sallama ba."
Juyawan kuwa ta yi ta fita ta sake shigowa tare da faɗin, "Salamu alaikum." Tana turo baki. Bakinta kawai yake hangowa yadda take turo shi tana murguɗa shi, tunda fuskanta a rufe yake. Abin ma dariya ya basa, don haka ya ɗan murmusa ba tare da ta gani ba. Abinci ta ajiye tare da faɗin, "Ka yi haƙuri." Bata ma san ta ce masa yi haƙuri ba. Jinjina kai Almazin yayi ya ce, "Ke ce Azima?" Ta gyaɗa kai. "Daga ina kike?" Dam, gabanta ya buga. Amma da shike zuciyanta tsaye yake kyam, ta ce, "Daga can cikin ƙauyen Kano, wata rugan Fulani." Almazin a ransa ya ce, "Eh, tabbas ba su da alaƙa da Aziza. Ina abincin da aka dafa min?" Murguɗa baki Azima ta yi ta ce, "Na ajiye musu a bayan kicin, idan sun ga dama su ɗauka su ci ko kuma su san yadda za su yi da shi." Tana gama faɗin hakan ta miƙe fu ta fice. Girgiza kai Almazin yayi ya ci gaba da aikinsa. Sai wajen 11:30 ya ja ɗin da ta ajiye masa ya buɗe. Yana kan buɗewa sai ga ta shigo ta duka. Tunowa da ɗazu ya kore ta akan bata yi sallama ba, sai ta ƙara ficewa da sauri ta shigo tana faɗin, "Salamu alaikum. Ai sai ka kira na zo na zuba maka. Kina da waya ne?" Girgiza kai Azima ta yi ta ce, "A'a, ba da shi, amma idan ka ce, Azima, ai zan ji na taho da sauri." Girgiza kai Almazin yayi ya tashi zai shiga ɗaki. Da sauri ta ce, "Hamma Mazin, abincin fa." Cak, Almazin ya tsaya yana nanata sunan. Hamma Mazin? Ƙirjinsa ne ya buga da sauri-sauri. "Ina zuwa, ki zuba kawai ki tafi." Ya faɗa yana shigewa bedroom. Azima haushin kanta ne ya kama ta. Wai me yasa take masa abu kamar wanda aka saka ta ko aka bata umarni ne? Me yasa take jin faduwan gaba a kansa? Me yasa take jin makarin gubarta yana tattare da shi? Amma kuma tana ji kamar ita da shi an jona musu koran ƙarfe. Saurin tashi ta yi ta fice. Tawa masu sauraro, ni ma barin fice daga nan. Sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya domin jin yadda za ta kaya tsakanin su gabaki ɗayansu. Sai mun haɗu a gobe da yardan Allah a inda za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.